Ƙungiyar Mu Haɗu Mu Gyara na ganin girman su ƙwarai da gaske. Na san irin gudunmawar da suke kawowa a jihar Kano, na sani sosai. Ina dai kyautata zaton tun daga lokacin da nake special service kawo nan, ban ga ƙungiya da take da kima da yawa da kuma ƙarfin manufofi kamar ƙungiyar Mu Haɗu Mu Gyara ba. Akwai wani abu da suka yi a baya, suka yi taron masu unguwanni, aka yi magana, aka tantauna. To ni fa tun wannan lokacin ban ga wata ƙungiya da ta ce masu unguwanni su zo a tantauna abin da ya shafi Kano babu. Kuna da tsari mai kyau. Saboda haka ne da farko dai akwai abin da Bature yake cewa apology. Ina so in ba da haƙuri. Mun ba da lokaci, ina jin wajen ko 11 ne. Amma duk wanda ya san wannan kujerar, wallahi waɗansu uzurorin kana ɗan adam sai su yi maka yawa. Kuma idan manya ka ce a zo ƙarfe 11, wanda suka ba suka sanadin kujerar suka ce, "A to, je ka kaza, je ka kaza," ba za ka ce kana da naka ba, sai yiwu ba. Wallahi wannan lokuta sai ka ga tsoron ba mutane appointment nake yi, saboda kai ba kanka kake wa aiki ba. Idan manya suka ce, "To, je ka kaza, je ka guri kaza, je ka guri kaza," ba za ka ce, "A'a, ni fa ina da appointment da mutane, a yi haƙuri sai lokaci kaza ba." To amma dai duk da haka kun ci a ba ku haƙuri. Yawwa, saboda in an ce lokaci kaza, to fa ya zama na fa wannan fa lokaci kaza ɗin ne. Kuma insha Allahu zan yi ƙoƙarin gyarawa. Akwai yarana wanda 'yan gurinku ne. Abin da za mu yi shine duk lokacin da na ga na ba da lokaci, lokaci kuma ya zo zai ƙure, kafin ma in shiga wani assignment na manya zan sanar da su. A gaya muku cewa gashi gashi, a ina gani abin da ya kamata kenan. Saboda haka don Allah ina ba da haƙuri da ku da kuma wanda suka tafi akan cewa uzurruka ne da yawa suka sa ban samu na dawo, kuma ina nan a daƙile a ofis, wannan ya shigo, wannan ya fito, wannan ya zo, wannan ya zo. To an kuma duk da haka ba abin da za a yi sai dai a ce godiya ta tabbata ga Allah. Mun gama aikin gwamnati shekara 35. Bayan haka ba abin da muke yi sai Ubangiji Allah ya kawo wannan dama ana mu'amala da jama'a. Ka bar gida da safe kana da aikin yi, ba kamar da ba. Ka zo ka yi mu'amala da jama'a kuma ka san ka ba da taka gudunmawar, kai ma dama ce. So zan yi wa Allah godiya da gwamna wanda suka bani wannan dama ni ma in kawo nawa gudunmawar. Magana ta biyu, ƙungiyar Mu Haɗu Mu Gyara na ganin girman su ƙwarai da gaske. Na san irin gudunmawar da suke kawowa a jihar Kano, na sani sosai. Ina dai kyautata zaton tun daga lokacin da nake special service kawo nan, ban ga ƙungiya da take da kima da yawa da kuma ƙarfin manufofi kamar ƙungiyar Mu Haɗu Mu Gyara ba. Akwai wani abu da suka yi a baya, suka yi taron masu unguwanni, aka yi magana, aka tantauna. To ni fa tun wannan lokacin ban ga wata ƙungiya da ta ce masu unguwanni su zo a tantauna abin da ya shafi Kano babu. Kuna da tsari mai kyau. Saboda haka ne babu abin da zan yi illa duk gudunmawar da kuke nema daidai gwargwado, in tafi ƙarfin ofis ɗina in tura sama. Saboda ai taku gudunmawa kuke kawowa kuma gwamnati ake taimakawa. Mu ne masu kula da tsaro, ko kuma kun zo ba kuɗi ake biyan ku ba, kun zo kuma kuna so ku ba da ba al'umma ku tallafi. So ai babu wani abu sai dai yabo. Yawwa, abin da nake so shine mu ƙarfafa dangantakanmu da ministry.
Da Mu Haɗu Mu Gyara. Saboda wani lokacin sai ka ga kuma ba kushe su nake yi ba. Mu Haɗu Mu Gyara, wani lokacin dangantakarsu da ministry sai ka ga kamar sun ɗauke ɗuk, sun yi wani wuri. Sai mu daɗe ba wata ma'amala. Amma kaga mutanen nan nawa, matasan nan wakilai na, su suke ta ƙoƙarin su ƙara haɗa mu da Mu Haɗu Mu Gyara a ci gaba da aiki. To abin da nake so, abu guda biyu ne ko uku. Na farko, saboda mahimmancin ku da niyyar nan taku mai kyau, ina so ya zamana a ɗauki lokaci ko da sau ɗaya a wata, mu zo mu zauna mu ga me Kanon take ciki a matsalolin tsaro da kuma akan manufofinku. Menene yake daƙile muku hanya ko abubuwa lamarinku menene, mu tattauna abun sai a turawa gwamna. To kaga wannan da mun samu wannan, to dai an dai ɗan ɗaga ƙafa kaɗan yawwa. Saboda haka don Allah don Annabi, wannan niyyar taku ina so mu ci gaba da dangantaka da wannan kujerar. Na san akwai waɗansu guraren da aka ga ake gayyata ko kuma kuna cikin waɗansu guraren. To amma fa babu, a dai magana ta tsaro, babu wata ƙungiya da ta wuce ministry. Yana da kyau a san wannan, babu. Yawwa, in kun kai gudunmawa can ban ce kar a kai ba, amma kuma fa ministry fa ita ce akan gaba magana ta tsaro. Yawwa, saboda haka ni ina so ya zamana na farko dai ko sau ɗaya a wata duk abubuwan da kuka yi, in kuma wani abu ne ina da wayarka, ga kuma yarana. Sai ana neman meeting ne in ma bai kai wata ɗaya ma mu zo mu zauna. Kaga Mu Haɗu Mu Gyara nan, kalmar nan ta Mu Haɗu Mu Gyara shi kuke yi. Mu haɗu mu gyara ɗin da al'umma da ita gwamnatin kanta da kuma ƙungiyoyin da suka fito daga al'umma duka a kare al'umma ne. Ba zai yiwu ba a ce ai ni kuna burge ni. Dalili shine ni ban taɓa jin ƙorafi ya fito a ce gwamnati ta yi kaza ko ba ta yi kaza ba ko dai irin wannan. A'a, ku dai kawai duk inda za a gyara, a gyara kuke yi. In wannan a kawo wannan, in akwai wata shawara da za ku bayar kuna yi, ku kai shawara. Yanzu na san kuna tare da akwai kwamiti na tsaro, kwamiti na tsaro, kuna zuwa kuna ba da gudunmawa ku. To haka ake buƙatar ɗan ƙasa na gari. Ba ka je kai kullum kai ne zagin manya ba, kana da TikTok, kana da Facebook. Idan an kai kayan aiki a ce min kwamishina ƙarya yake yi, tocila kawai ya bamu. Ni ma sai in tura na mutanen ce shi ma ƙarya yake yi. Su matasa akwai masu amfani da social media ɗin nan yadda ya kamata. Akwai kuma waɗanda babu abin da yake gabansu sai dai su je su yi wa manya rashin kunya. Idan za ka kawo suka, ka kawo mai amfani. Ka gani? Yawwa, wanda za ta amfani al'umma. Amma in ko turo ka aka yi, 'yan adawa suka je suka turo ka, nawa aka biya ka? 20,000? Ko nawa? Eh, haka ne abin da ake ciki kenan. Nawa aka biya ka? Duk wata za a baka 20,000 ko 100,000 ka samu ka sha ƙwaya da kai da ƙungiyarka. Shi kenan, ka yi rashi. Amma in jama'a za ka yi wa aiki, kai za ka yi amfani da kalami mai daɗi. Ka ce kai kana gani gwamnati ta yi abu mai kyau a nan a nan, amma ta ƙara, in kana da kyau ka ƙara da wanka, a yi kaza, a yi kaza, sai a saurare ka. Eh, to amma in ka tafi da suka, sai mu ƙyale ka, ka je kai ta sukarka. Eh, mu mun san muna iyakacin ƙoƙarinmu, kuma duk wanda zai faɗi gaskiya a cikin shekarun nan, ai muna iyakacin ƙoƙari, sai dai ƙari. Yanzu misali, gwamna ya ba da umarni a je a yi training mutane su je su ɗan abu kamar soja, su samu tarbiyya haka wacce za su dawo su ma su yaƙi masu ƙwacen waya. Irin wannan. To babu wannan, ala kulli halin, in muka wayi gari ka duba ka ga me gwamnati take yi, za ka ga na kirki. In akwai wani rauni, ba mu ce kashi 100% ba mu da rauni ba, muna da shi. Amma Yawa, ayyukanmu mai kyau ai kamata ya ce ya fi na abin nan. In ba haka ba, a je a duba wancan lokacin fa, a gwada a gani, a duba. Eh, babu wani ta'asa da za a yi wanda gwamna idansa yana kan Facebook za ka yi a turo mu. Me yake faruwa a kaza? Me yake faruwa? In da ne, ina ruwansu? Ka mutu. Ba abin da ya shafe su. Ka gani? Makarantu gaba ɗaya sun lalace, komai ya ɓaci. Komai, komai, ba siyasa ba ce wannan, komai ya lalace shekara 8. To akan haka fa muke ɗorawa. Ga kuma ziga. Ana shirin 2027, a nemi ɗagawa mutane hankali wai ana so a dawo mulki. A ba matasa permanently, ana biyan su kuɗi duk wata daga Abuja. Ana biyan su kuɗi su ringa tadawa mutane hankali. Ka gani? So abin da gwamnati take yi shine zuƙe matasa. Yanzu waɗannan yaran za mu ɗan a ringa ɗan ba su wani abu duk wata. An ɗan rage wani abu. Abin da yawa. Yanzu waɗannan 'yan neighborhood watch ɗin su 2,000 an samu permanent and pensionable. Gwamnati ta yi ƙoƙari. In da ba a da akwai. Ai to ka gani, ai abin da muke yi gashi nan za a gani. Za a gani. Abin da ya sa ban sa waɗannan matasa daga Mu Haɗu Mu Gyara ba shine Mu Haɗu Mu Gyara akwai inda suka fi karkata. Saboda haka wani lokacin sai in manta da lamarinsu. Gaskiya ne, Habibu. Haka ne ko ba haka ba ne? Ai su sun sani inda suka fi karkata ne. You know? Amma inda uwa uba take, wanda ya kamata su zo su yi mu'amala da mu, ba su yi ba. To su je inda za su karkata ɗin su je. Shi kenan. Magana kenan. In za a gyara, a gyara. Eh, mu haɗu mu gyara. Eh. Mu haɗu mu gyara. Shine, ka gani, idan yanzu shi sa na ce mu sa schedule. Kar mu sa schedule. Mu sa schedule saboda ko in dai aƙalla a wata mu samu damar haɗuwa. Ni abinda Bature yake cewa taking stock. Me muka yi? Ina muke? Ina za mu? Wani gains muka samu? Da mu gwamnati da Mu Haɗu Mu Gyara, wani gains aka samu? Ka gani? To wani gyara muke so mu yi? Duka abin ya fi ƙarfin mu, za mu turawa mai sama, mai saman gaba, mai gidan gaba ɗaya. To haka ya kamata ne. Amma kar a ringa saurin a je mu'amala an yanke, an yi so ɗaya shikenan. An zo an firgita ni da general mai gidana. Bayan kun firgita ni da mai gidana, shikenan kuka ƙi zuwa. Kun nuna ƙarfi, kun kawo ƙarfi, kuka kawo mai gidana wanda mun yi makaranta ɗaya tare, amma kafin in shiga primary school ya riga ya gama abin nan shi tasa makaranta. Shi ne kuka firgita ni da shi. You know? Shi kenan. Yawwa. To, bayan haka kuma shi kenan sai suka daina zuwa. Kawai su nuna min suna da ƙarfi ne fa. Shi kenan.
Allah ya uwa sun nema wani abu, ya kamata wani abu.
An yi, an yi. To an yi. Yawwa. Kuma abin da nake so mu yi, idan mun ɗan waɗansu gains haka, ko ya kamata mu samu dama sai mu je gurinsa gaba ɗaya mu sanar da shi aikace-aikacen da muke, shi ma zai ji daɗi a irin wannan. Saboda haka, kaga na yi magana biyu, regularly mu samu mu dinga haɗuwa. Idan har kuna gani wata ɗaya ya yi nisa, ana buƙata mu zauna mu musu magana, sai mu duk yadda za a yi iyakacin ƙoƙari na mu samu mu sake zama sai mu yi. So yanzu magana ta uku, ina so in san na farko ina aka sa gaba, menene ƙalubalen ƙungiyoyin nan namu. Na san an yi mun godiya akan wannan abu. Me za mu yi a ƙara asasa tsaro? Kuna iyakacin ƙoƙarin, ko shakka babu, amma har yanzu muna jin matsaloli. Maidile, Maidilan da na ba kayan aiki, suna ƙoƙari sosai. Akwai zagen nan, wallahi suna yi wa kansu illa.
Matasa wanda ba nagari ba suna yi wa kansu illa. Wata rana sai an waye gari an tashi, yayyansu ko ƙannansu suna nan, matan an ƙi aurensu, an ce akwai fitina a Zage. Ai kowane lokaci ka ji an ce Zage. Da me da Zage da ina ne ma suke matsala? Ƙofar Mata, Zango da Ƙofar Mata. Sai ka ce ba 'yan uwa musulmi ba. Me kai zafi? Me zafi haka? Ƙwaya, ƙwaya ce. A turo musu kuɗi su sha ƙwaya shine. To kaga yanzu kuna ciki, gyara za ku ci gaba da kawowa. Ɗaya daga cikin manyan gyaran da za ku kawo, duk wani dealer mai sai da ƙwaya a gaya wa ministry. Zai fi na ƙarfi idan ministry ta gaya wa NDLEA. Kun gani ko? Yawwa, ku sa ido. Abin da yake ɓata matasanmu wannan ƙwayan ne. Amma aka kama dilolin, aka sa musu ido, aka takura musu, zai fi. Meanwhile, gashi nan gwamnati tana iyakacin ƙoƙarinta, tana ɗan ɗiɗɗiba, tana ɗiɗɗiba waɗannan 'yan su casual muka ba su, za a ɗan ba su wani abu. Wannan neighborhood watch suna nan, su ma za a ba su wani abu. Mun ɗebi yara guda 400, 400 a NDE, wannan menene, Director of Employment, 400 su je su koyi sana'a, mata da maza. Da abubuwan da gwamnati take yi kenan a wannan, saboda idan dai matasan nan ba su samu abin yi ba, an ringa samun matsala ta tsaro kenan. Ka gani? Na sha gaya muku, ina jin kun zo watakila kuna ɗaya daga cikin mutanen nan, a lokacin da abubuwa suke da kyau, abubuwan ba su taɓarɓare ba a ƙasarmu gaba ɗaya. Na gama karatu na soja ina ɗan shekara 24, ina da muƙami, ina da albashi na naira 450. Mutan Kano ba su ɓata lokaci ba suka ce ga wata gata. Ɗaura aure. Eh, ba sa so su lalace. Mutanen Kano ba sa so ka lalace. Yawa, suna gani suka ce to ga wata. Ai aure. A nan gidan ƙasan aka zauna, aka yi komai, saboda ga aiki, ga iyali, ya zan yi daba?
Ba zai yi ba. Ba lokaci.
Kuma ƙasar gaba ɗaya haka take. Matashi ya shiga kasuwa, kasuwar ta yi kyau. Sannan shi kenan. Amma yanzu adadin yawan matasan, dole sai kun tallafa. Ai wa attajirai magana su ɗiba. Matsalan nan ta tsaro, rashin aikin yi na matasa yana ɗaya daga cikin manya, sai shan ƙwaya. Ka gani? Saboda haka gwamnati ita kaɗai ba za ta iya yin wannan aiki ba. Dole sai an haɗa da attajirai, sai an haɗa da ku mutanen gari, ƙungiyoyi masu kyau, masu manufofi masu kyau wanda babu ruwanku, kawai ku al'umma kuka fuskanta. To in aka sami irin ku, aka haɗa ƙarfi da ƙarfe da gwamnati, Kano za ta yi kyau da yardar Allah. Yawa.